Ya juya a sukwane ya fice. Da sauri Maryam ta yi gaggawar janye ƙafafunta, ba don ta yi hakan ba, kaɗan ya rage ya take mata dogayen yatsunta. Yanzu za mu ɗora. Bibbiyu ya dinga haɗa matattakalar har ya gama sauka daga benen. Abida ce da Saddiƙa tsaye kowacce cikin sleeping dress. Ta yi tsuru tana sauraron abin da ke wakana a sama. Zuciyar kowaccensu ta yi fari jin an kori Salma, suna ganin tamkar aiki aka rage musu. Wani banzan kallo ya bi su da shi ba tare da ya furta komai ba ma suka watse. Cikin mintuna ƙasa da 10 Salma ta haɗa komatsanta tana kuka wiwi. Mami na lallaɓarta ta shiga motarta ta fice a gidan. Ranar sai gidan ya wuni shiru, kowa na ɗakinsa. Mamin ma haƙura ta yi da fita asibitin ranar don tsoron kada ta tafi wata fitinar ta taso. Jin shirin ya yi yawa, Abdallah bai sake shigowa ba ya sanya ta tattaki da kanta zuwa ɓangaren shi. Don ta san cewa ba lafiya. Don komai aka yi ba zai iya fita bai gaya mata ba. To tabbas yana cikin ɗakin shi ne. A ƙure ta same shi kwance ɗaiɗai ya yi rigingine kan gadon shi. Shigowarta ya sanya shi miƙewa ya zauna. Me kake haka har yanzu baka fito ba? Ko karyawa baka yi ba, ga azahar ta gota 2:30 fa yanzu. Bana jin yunwa mami. Ya faɗa cikin rashin walwala, sai kuma ya ɗago ya dube ta. Mami, ina fatan baki yi fushi da ni ba. Na kasa sukuni tun ɗazun. Dama ta sani a rana. Yanzu haka ɓacin ran da ya gani kan fuskarta ne ya sa shi kasa fita. Tun yana ƙarami haka yake, baya juriyar ganin ɓacin. Zan iya yin fushi da kai ne na haƙiƙa matuƙar baka gayan gaskiyar abin da ke faruwa ba. Zan gaya miki mana mami. Mami, kiss ne kawai. Wallahi bayan haka babu komai. Kuma ko shi ɗin ma haushi ta bani. Kallon ɗan iska take min. Ya faɗa bayan ya riƙe hannayenta cikin maraicewa. Dariya ya so ba mamin amma sai ta gimtse don ba muhallinta ba ne. Don tana maka wannan kallon, idan ban da rashin dabara da wayo ta hakan za ka wanke kanka ta fahimci nagari ne kai? I am sorry my mommy, na yi kuskure. A natse ta dinga masa faɗa sannan ta rufe da faɗin. Idan irin haka ta sake faruwa raina zai ɓaci fiye da ɓacin ran da ka gani yanzu. Don ban yarda a saɓi Allah ba. Duk son da nake maka zan iya ajiye shi gefe na hukunta ka hukunci mai tsanani. Kada makamancin hakan ya sake faruwa akan kowace mace ma in dai ba matarka ba ce. Sai maganar ta ta ƙarshe ta bashi kunya ya ɗan sinne kai. Dariya ta ɗan yi. Ɗan nema yau kuma ni ce ake jin kunya? Dariyar shi ma ya taya ta, sai kuma ta haɗe cikin serious tone ta ce, Sannan Abdallah, lallai lallai ya kamata ka yi aure in dai kana son hankalina ya kwanta yadda ya kamata. Ka fidda mata cikin masu ƙaunarka. Ƙasaitaccen murmushin nan nashi ya yi. Relax mami na. Insha Allahu kwanan nan zan sanya ki farin cikin da kika daɗe kina fata. Zan kawo miki matata har gidan nan kusa. Amma fa Abida da Saddiƙa kowacce ta wuce gidansu, don wallahi mami ba zan iya auren kowaccensu ba. Na ji, Saddiƙa dama gobe ta ce za ta tafi. Abida kuwa dole a yi haƙuri sai an samu biza za ta sake ko sati 3 ne tare da mu. Shi kenan mami, zan wa abokina magana harkar su. Ƙememe ya ƙi fita, ya ce ba zai je ko ina ba sai ya tabbatar ta gama hucewa. Haka suka wuni a gidan gaba ɗayansu. Ƙarfe 10 saura na dare mami ta shiga ɗakin nata. Har ta gama shirin bacci tana kwance tana jiran wayar Abdulrahim da ya ce ta jira shi kada ta yi bacci zai kira ta. Da sauri ta miƙe tana mai da hularta da santsin gashinta ya sa ta saɓule. Mamin ta ɗan bi ta da kallon ƙauna da tausayinta. Suka lulluɓe ta ganin ta takure ta kasa haɗa ido da ita. Gefen gadon ta ƙaraso ta zauna kusa da Maryam ta ɗan dafa gadon bayanta. Ɗago ki kalle ni Maryamu, mamin ki ce fa. Sai ta ji ƙwalla na shirin zubo mata, nauyi da kunyar mamin take ji. Gefe ɗaya haushi da tsanar Abdallah na takura zuciyarta. Ki kwantar da hankalinki. Abdallah ya yi min bayanin gaskiya. Ba laifinki ba ne, laifinsa ne, kuma na yi masa gargaɗi, insha Allahu ba zai sake faruwa ba, kin ji? Ki ci gaba da kame kanki Maryam kamar yadda kike. Darajar mace da mutuncinta yana tafin hannunta. Ruwanta ne ta riƙe su su zame mata abin alfahari, ruwanta ne ta wargaza. Ba zan so wani abu ya shafi mutuncinki ba Maryamu, don tamkar amana kike a hannu. Ko bayan haka ma ina jin ki har cikin zuciyata. Hakan ba zai iya.
Hakan zai sa ba zan iya yafewa Abdallah ba idan ya miki wani abu da ya saɓa wa shari'a da mutuncinki. Duk abin da kuma na yi, na yi ne saboda kare martabarki. Ina fatan kin fahimce ni. Gyaɗa kai ta yi tana share hawaye. Na gane mami, na kuma gode. Allah ya ƙara girma da lafiya. Wayar Abdulrahim ta katse 'yar hirar da mamin ta fara janta da shi don ta saki jikinta. Ganin Maryam ɗin ta ƙi ɗauka ya sa mamin ta ɗago wanda ke kiran. Bari in ba ku waje, kin ga ma shi kenan ya fanshe ni, sai ya ƙarasa lallashin. Ki gaishe shi, sai da safe, ta faɗi tana miƙewa cikin dariyar zolaya. Kasa amsawa ta yi ta sunne kanta saboda kunya, mamin na dariya ta fice. Hira suke abinsu sosai irin ta masoya kamar sun shekara da sanin juna. Maryam, ya kuka yi da Abban? Na san dai an bani dama ko? Ta ɗan zaro ido tana faɗin, wa ya gaya maka Abdul? Irin wannan zumuɗi haka? Ya marairaice murya. Maryam, bani so in rasa ki ne, ina so a bani dama. Ko da kuɗi ne a kawo. Ajiyar zuciya ta saki, Abdul, dole dai ai mu ɗan yi haƙuri ko? Tunda yanzu dai ka ga azumi saura kwana 7. Mu bari bayan sallah idan Allah ya kai mu sai a yi dukkan abin da za. Wa ya gaya miki azumi na hana kai kuɗi? Akwai cousin ɗina Safiya. 4 ga azumi aka kai kuɗin aurenta, so please Maryam, ki bar ni na kawo kuɗin. Idan ya so bayan azumi a sa mana ranar aure, na ƙagu ki zama tawa. Baki san yadda nake ji ba duk lokacin da na kalle ki ko na ga kin fita a matsayin budurwa ba matata ba. Bani da wani iko a kanki. Dariya ta saka, yaushe ma kake ganin nawa ne Abdul? Ina iya ganin ki mana da idon zuciya. Shikenan yanzu mu bari zan sanar da mami na duk yadda ta kama za ka ji. Da ƙyar Abdulrahim ya bar ta bayan ya cika ta da daɗaɗɗen kalmomin ƙauna. Su huɗu ne cikin lafiyayyar motar da idan ka shiga ba za ka yi tsammanin tafiya ake yi ba, sai idan ka ga kuna wulga gurare. Mami ce da Maryam a baya sai Abdallah da direba a gaba. Mami cikin shigar leshi ɗinkin buba orange wanda ya sha adon lemon green, takalmi, jaka da mayafi duka too much masu ɗan karen tsada da kyau. Ba ƙarya Mami gwanar iya ado ce. Ko cikin mata masu shekarunta da wuya ka samu irin ta 10, shi yasa sam sai ka rantse ba ta haifi Abdallah ba. Za ka yi tsammani yayarsa ce kawai. Maryam ma cikin kwalliyar take, amma za mu iya cewa kwalliyar jiki don babu wani make-up a fuskarta. Material ne peach da kwalliyar sea green. Ta yi adon takalmi, mayafi da fashion na ɗan kunne duka kalan sea green. Ba gwanar jaka ba ce, hakan ya sa wayar ta ce kawai riƙe a hannunta. Abdallah da ke gaban mota yake ta faman zuba mita, shi kam dai da an bar shi ba za ya je ba. Ba gun zuwan shi ba ne idan ba kamawa ta yi ba. Sanye yake da shadda light blue ɗinkin tazarce da ya ji aikin hannu na maza ɗan ubansu, da baƙar hula, takalmi sau ciki baƙi da agogo. Kallo ɗaya za ka masa ka tabbatar kuɗin da jikin nashi ya lanƙwame ya ishi mai ƙaramin ƙarfi jari. A yi ta aure kaf da azumi ɓarna ta yi ta afkuwa, ya faɗa yana yarfar da hannun shi wanda ke ɗaure da agogon ruwan gold. Ni kam dai wallahi kam duk wanda ya min aure a irin wannan lokacin alhaki a kansa. Baka da kunya ka maida ni kakarka, yaro duka ka gama mitar ka. Baka da kunya ka maida ni kakarka, yaro duka ka gama mitar ka, dinner ce dai sai ka je. Minti nawa ne an yi an gama. Hajiya mai gado idan da halacci ba za ka mata haka ba. Ita ta yi yayanka Abdallah. Ba ƙaramin son ka take ba. Ya ɗan waigo ya dubi mamin, ayya mami, me ya kawo maganar yaye na? Ta ɗago shi ƙwarai, wai shi baya son raini, dariya ta saka. To meye, kowa ma an masa yaye har ni kaina. Kaɗan kaɗan take ba shi labarin ƙuruciyarsa a gidan Hajiya mai gadon. Yana son ji amma bai son wani ya ji masa ya raina shi, don haka ya canza topic ɗin. Mami, cikin kwanakin nan nake son kawo miki diyata ta gaida ki. So kuma ba ta nan, sun je umarar azumi, ni kuma na ƙagu mami in wani motsi. Murmushi ne ya suɓuce wa mami. Abdallah, yaushe ka zama haka? Yaushe son ta yi maka irin wannan kamun kai har na ji ina son ta da ta iya sato zuciyar birkitaccen yaro na haka ta farar ta ɗaya? Murmushi ya yi haɗi da lumshe idonsa, ya jinginar da kansa jikin seat ɗin motar. Yana tuna ta yana jin wani yanayi na shigarsa. Mami ta sosa masa inda yake masa ƙaiƙayi. This love inside of me is strong.
Mami, there are no boundaries that it can hide. Kasa daurewa mamin ta yi har sai da ta ɗan daki kafaɗar shi ta baya. Dariya ta kama ta, ringing ɗin wayar Maryam ya katse su. Abdulrahim ne, kamar koyaushe ta kasa ɗagawa saboda kunyar mami, shi kuma bai fasa kira ba. Tsaki Abdallah ya ja yana faɗin, "Dan Allah a kashe wannan calculator ɗin, ya dame mu haka nan." Mami ta kalli Maryam, "Ɗaga kiranki Maryam, ba mai jin ki, hirar mu muke." Tsaki ya kuma ja, idan ba za ta ɗaga ba a sauke ta ta kammala wayar ta biyo mu daga baya ko ta koma gida. Shut up your mouth, oya, ina jin ka, mu yi maganar da ke gaban mu, cewar Mami. Minti 20 tsakani suka iso gun dinner ɗin, ita dai Maryam raba idanu kawai take, don bata saba zuwa ire-iren guraren ba. Bata da wannan rawar ƙafar sam, sai dai su Jamila su Lubabatu, to babu na biyunsu. Uwar taron da kanta ta fito ta tare su. Masha Allah, Hajiya Bintu, ina kika samo kyakkyawar ɗiya haka, ko surukar taki ce? Murmushi ta yi ta waiwaya ta kalli Maryam da Abdallah da ke bayanta. Sai ta ga sun mata kyau ɗin kuwa tamkar wasu couples, abin da bata taɓa kawowa a ranta ba. Murmushi ta yi ta waiwaya ta kalli Maryam da Abdallah da ke bayanta. Sai ta ga sun mata kyau ɗin kuwa tamkar wasu couples, abin da bata taɓa kawowa a ranta ba ta ji shi lokacin. Sai ta ji tana faɗi cikin zuciyarta, ina ma da gaske ne haka ɗin ne. Ya waiwaya ya danƙara wa Maryama harara, sai aka yi sa'a suka haɗa ido. Ya ɗan matso gab da ita har tana shakar ƙamshinsa. Kana ya yi ƙasa da murya kamar mai faɗa mata abin arziki. Yi gaba malama, kin wani jera da mutane kamar sa'anninki. Salon 'yan jarida su gan mu tare ki samu ɗaukaka, ni kuma ki bani kunya. Ita kam tsoron shi take don neman tsari take da shi. Hakan ya sanya bata ce masa komai ba, ta ɗan ja da baya. Da yake ya fi ta sauri, tuni ya ɗan zarta ta. Mami ta kalli Hajiya mai gado. Iyata ce ita ɗin ma, amma surukar naku na zuwa insha Allahu. Dan shekaran jiya yaron naki ya min albishir. Ya gama ruwan idon nashi da bani kunya gun iyayen yara. A'a, ƙyale yaro na. Ai lokacin shi ne, a bar shi ya zaɓa ya darje. Ai ya cancanci yin hakan. Kada ki fasa masa kai. Ba zancen fasa kai, sai tsabar gaskiya. Da daddaɗan hirarsu irin ta ƙawaye suka iso gurin da aka tanada don baƙi na musamman irin su. An yi kiran iyayen amarya su zo su nuna tasu karar, don haka Mami ta miƙe ta dubi Abdallah da ke ta faman shan ƙamshi, idanun shi na kan waya tun da suka zo. Bari mu je ni da Maryam liƙi, yanzu za mu dawo, kai ma ya kamata ka ƙarasa ku gaisa da amaryar. Ina zan iya tashi, an cika guri da sakarkarun 'yan mata marasa kamun kai. Duk inda ka motsa suna kallon ka kamar wasu mayu. Ka ji da shi dai, kallo kuma kaya abun kallon ne, dole a kalle ka. Dukka abokanan ango na gun stage suna liƙi, ka ja ka zauna bayan kai ma abokinka ne. Mamaki ya cika Maryam yadda ta ji ana tababa da shi kan ba zai je ba. Ta yi zaton ma bai san shi ba ne. Mami, ni ba zan je in kalli matar wani ba, don ni ma babu mai kallon min tawa. Haka za a yi naka bikin kenan kana nufin? Ko za a yi mami ba za ta zo min da irin shigar da amaren yanzu suke ba. Sai to ni kuwa ba za ka ɓalle 'yar mutane ba ka bar mu da jidali, ka canza tunani. Murmushi ya suɓuce masa ganin yadda mamin ta haɗe rai kamar ma ya riga da ya aikata. Miƙewa ya karɓi jakar hannunta yana dariya. Allah ya bar min ke mami na. Ni ɗaya, mu je in raka ki, Allah ya huci zuciyar Hajiyata. Tutsu ne Abdallah, Maryam ta faɗa cikin zuciyarta. Suna haɗa ido ya daka mata harara ya kuma haɗe rai ƙyam tamkar ba shi yake murmushin yanzu ba. A baya suke binta har suka isa stage ɗin, ya miƙa mami jakar yana faɗin, gashi mami, a yi liƙi a hankali. Haba handsome, girman mami ne ai ta liƙa ko nawa take so babu ji tunda tana da kai. Maryam da Abdallah suka kalle ta lokaci guda. Don mami bata ji ba tuni ta kutsa ciki. Wani sakaran kallo yi mata gami da jan tsaki, ita dai Maryam gaba ta yi tana ƙoƙarin bin sahun mami tana faɗin cikin zuciyarta, kin ɗebo ruwan dafa kanki. Ji ta yi an riƙo tsintsiyar hannunta gam ana janta, babu shiri ta waiwayo. Abdallah ne tuni har ya fara tafiya. Tilas ta saita wa kanta hanya ta bi shi a baya tamkar raƙumi da akala. Don idan ta yi tirjiya bin nasa za ta iya zubewa a ƙasa don da sauri yake jan nata. Bai sake ta ba sai da suka iso teburin nasu, kana ya sakar mata hannu haɗi da yi mata Nuni da kujerar da ta tashi ɗazu a kai. Tsare ta yi da idanun nan nashi masu kaifi. "Sit. Da ke aka haɗa kutungwilar zuwa na nan, shine kuma duka za ku fashe ku bar ni zaune ni ɗaya kamar yaron mayu? Ki zauna ki kula da ni har mamun ta dawo ta karɓe ki. Daga nan ma idan club za ki wuce ke ya shafa." Tuni hawaye sun cika idanunta, bata ce masa komai ba ta zame ta zauna, shi kuma yayi tsaye hannayen shi haɗe bisa ƙirjin shi yana ƙare gun kallo tamkar mai neman wani. Matashin saurayi ne yake dosowa gurin, kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar da cewa ya gogu cikin duniyanci. Sannu a hankali yake ƙarasowa har inda Maryam ɗin take. Shigowarsa gurin kenan idanun shi suka yi tozali da ita. Totally ta gama yi masa, fatan shi ɗaya 'yar hannu ce. Zai iya kashe mata ko nawa ne matuƙar zai samu haɗin kanta. Ta bayan kujerarta ya zagayo, sa dukkan hannayen shi ya dafe makarin kujerar. "Hello baby." Gabanta ne ya yanke ya faɗi har ta kasa juyowa ta ga ko waye. Ga zaton shi bata ji ba, don haka ya rankwaɓo bayan nata yana shirin sanya hannun shi ya dafa kafaɗunta. Cafkar da ya ji an yi wa hannun shi ya san ba ta wasa ba ce, tamkar tarko ya kama ɓera. Hakan Abdallah ya riƙe hannun nashi tsam. Bai gama ƙarewa Abdallan kallo ba ya ji saukar lafiyayyun mari guda biyu da suka gigita shi. Hannu Abdallah ya sa ya yaye dogon hannun rigar t-shirt ɗin da ke. Take wasu ƙananun rubutu suka fito kama na 'yan China suka bayyana a saman tsintsiyar hannun shi. A tare suka kalli juna shi da matashin. Tashin farko tsoro ƙarara ya bayyana idanun matashin. Motsin da matashin ya fara yi da ɗaya hannun nasa da Abdallah bai riƙe ba yana ƙoƙarin cusa hannun shi aljihun bayan wandon shi ya ankarar da Abdallah. Cikin hanzari ya dunƙule hannun shi ya daki hannun matashin, take ya sakar masa da duk wata jijiya da za ta taimaka masa ya iya motsa hannun. Ya zura hannun shi aljihun matashin ya ciro 'yar ƙaramar bindiga ya cilla ta cikin nashi aljihun. Ƙarar da ya saki ita ta janyo hankalin mutanen da ke kurkusa da su. Cikin zafin nama da ƙwarewa da hannu ɗaya ya tsinke duk wani maɓalli da ke jikin t-shirt ɗin matashin ya bincike ta daga jikin shi haɗi da juyo da bayan matashin ya kalla. Zane ne kala-kala a jikin wanda ba lallai kai ka iya ganewa ba. Anaconda is not it. Yaron Alhaji Hamza mai ƙusa. Abdallah ya faɗa bayan ya zagayo gaban matashin sun yi face to face. Hannun shi ɗaya ya sanya a aljihun rigar shi ya ciro ƙaramar wayar shi keypad ƙirar Samsung. Cikin ƙanƙanin lokaci ya bada order a turo ma'aikata inda suke ɗin. Kana ya maida wayar aljihunsa. Idanun shi ƙyar cikin na matashin yake tambayar sa, "Ku nawa ne a gurin nan?" Shiru ya masa babu alamun zai amsa masa. Hakan ya ba Abdallah damar yin tsaye yana karantar shi. Ba tare da matashin ya masa nuni ba ya karanci tabbas akwai abokin tafiyarsa a hannun daman Abdallah. Sai kuwa aka yi dace shi ma ya yunƙuro da niyyar kuɓutar da ɗan uwan nashi. Duka ɗaya Abdallah ya waiwaya ya masa a dokin wuyan nashi ya zube a ƙasa yana malalkeluwa. Minti 10 kyawawa ba su cika ba jami'an SS suka iso gurin, ya damƙa musu ya ce su kira Jamal Hussein ya fara aiki a kansu kafin gobe ya iso ofis. Da ke gurin kam kowa godiya yake ma Allah, suna faɗin Allah ne kaɗai ya san me zai faru ba don zuwan shi ba. Sai da ya koma cikin mota ya kira Mami ya ce su zo su tafi don baya son jama'a su ci gaba da shaida fuskar shi. Ko cikin motar tamkar ka ce ket Maryam ta zura a guje suke ji. Tsoron Abdallah ya kuma cika ta. Ya dube ta ta madubin motar lokacin da yake goge hannun shi da handkerchief suka haɗa ido. Haɗa rai yayi ya ja tsaki. Mutum sai shegen tsoro, komai ma tsorata ka yake. Mami ta yi zaton da jama'ar inda suka baro yake. A'a, wannan lamarin fa da tsoro. Wannan aikin ai sai ku. Kawai dai Allah ya tsare mana ku daga dukkan sharri. Murmushi ya saki, haba mami na, ke ma fa jaruma ce, kin manta ke kike feɗe mutum ki ciro abin cirowa, ki maida na maidawa, ki haɗe shi ki ɗinke ya tashi tsaf ya ci gaba da rayuwa cikin ikon Ubangiji. Wannan daban da naku Abdallah. A'udhu bi kalimatillahi tammat min kulli ainin lamma wa min kulli shaytanin muhammad. Ta mishi irin addu'ar neman tsari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke wa Hassan da Usain radiyallahu anhu. Amin mami ya faɗa don kusan a bakinta ya haddace wannan addu'ar tsabar yi masa da take yi, kuma ya sha ganin riba da fa'idarta. Ana jibi za a ɗauki azumi ta tafi gidan Raliya don su tattauna. Ba ƙaramin daɗi Raliyan ta ji ba da jin fitowar Abdulrahim da dukkan ƙarfin shi neman auren aminiyar tata.
Ta jira har Nasir ya dawo ta yi mishi bayanin Abdulrahim da kwatankwacin unguwarsu. Ya ɗauka mata alƙawarin zai yi tattaki da kanshi har unguwar ta Ƙoƙi don ya mata bincike a kan shi. Sosai ta ji daɗin kara da karamcin da ya yi mata. Sun rabu kan duk yadda ake ciki nan da sati za ya sanar mata. Ta mishi godiya sosai, ya ce babu komai, ai an zama ɗaya. Ya zolaye ta don ma ta ƙi shi ne. Dukkansu dariya suka saka da tuno baya da suka yi. Kwanaki 6 kacal ba a cika na bakwai ɗin ba Nasir ya kira ta ya mata bayanin Abdulrahim ba shi da matsala. Dukkan abin da ya faɗi ɗin haka yake, sai dai abu guda, bayan kasuwancin da yake yi ɗin yana da ɗamara, wato ma'aikacin tsaro ne. Ta masa godiya mai ƙima sannan suka rabu. Ta tambayi Abdulrahim ɗin, dariya kawai yayi ya ce yana tsammanin ba ta son auren mai uniform ne ya ɓoye mata. Bata ɗauki abin wani serious ba duk da ta nuna masa rashin jin daɗinta, ya kuma nemi afuwarta, maganar ta wuce. Azumi na da kwana 10 ta sanar da Abdulrahim ya shirya ya zo ya gaida Mami. Bai musa ba ya amince. Ta shirya masa girki na musamman cikin wani ɗan keɓantaccen gu da ke harabar gidan ta shirya komai. Wuri ne mai kyau da tsafta cike da shuke-shuke tamkar ƙaramin lambu. Duk da cewa daga can bayan gidan akwai lambu, amma wannan haka nan aka yi shi da rumfar bunu ƙwaya ɗaya, ƙasanta shirye da fararen kujerun roba. Mintuna 14 ya rage a kira magariba. Ta shiga wanka ta shirya tsaf cikin baƙar doguwar riga mai sulɓi da ta wadatu da dutsuna masu sheƙi. Saƙar ƙasar Oman mai kyau. Ta shafa hoda da zurara kwalli da man leɓe. Ta taje gashinta ta yi a cuci da shi. Daidai lokacin da masallatan garin Kano suka soma kwarara kiran sallar magariba. Dabinonta ɗan Madina da ke cikin ƙaramin firij ɗin ɗakin ta ciro, ta ciri uku ta ci, ta ciro ruwa ta sha, sannan ta yi addu'ar buɗe baki. Ban ɗakinta ta koma ta yi brush haɗi da alwala ta yi sallar magariba. Kusan tun da aka fara azumi tare suke yin buɗe baki gaba ɗayansu. Don haka 7 na ƙarasawa ciki ta sauko ƙasan. Tuni har Mami da Abida sun hallara, don haka ta gaida Mamin da yi mata sannu da shan ruwa. Ta soma serving ɗinsu. Ta kammala ta ja nata ta zauna, bata kai ga fara ci ba Abdallah ya shigo ya ja kujera kusa da Mamin yana faɗin, "Mami, ke ɗaya zaki ci ki bar autan naki? Su auta manya." Abida ta cafe zancen, hararar ta ya ɗan yi. "Kin ga ban sa da ke ba, wannan magana ce tsakanin ɗa da mahaifiya." Hannu ya sa cikin plate ɗin chips ɗinta ya soma kaiwa baki. Daɗin na ratsa shi. Bai ko kalli farantinsa guda biyu da cup da Maryam ta shirya masa ba. Sai teburin ya yi shiru, kowa na harkar gaban shi. Cakula kawai Maryam ke yi don ba ta ƙaunar zaman cin abincin nan tare. Sam ba ta sakewa. Mami ta dube ta tana goge hannunta da ya ɗan ɓaci da maiƙo da tissue. Amma dai Maryam, ba wannan ce shigar fita zancen ba ko? Ta yi murmushi har dimple ɗinta na loɓawa kanta a duƙe, ita ce, ta faɗa kanta a sunkuye. Kallonta Abida ta yi ta sheƙe da dariya kana ta ce, kanta take kawai wadda kanta yake cikin tukunya. Ban san me yasa baki wa fuskar ki make-up ba. Ko don kin san ke ɗin mai kyau ce, kyanki yana ƙara. Bata iya ƙarasa zancen ba sakamakon ciko fork da Abdallah ya da chips ya cusa ma mamin a baki. Tilas ta karɓa, sai da ta fara taunawa ta dube shi. Me haka Abdallah, ɗura zaka min? Ya maraice, "Mami, baki ƙoshi ba fa, kuma idan ana cin abinci ba a magana. Ki ƙyale, ko ma menene sai kin ƙoshi." Ɗauke kanta ta yi ta dubi Maryam. "Ki duba kan mirror ɗina akwai make-up kit. Ki ɗauko min, yau da kaina zan miki kwalliya." Raka'a 6 kacal ta sami yin sallar tarawih a maimakon raka'a 13 da take yi. Cikin awa ɗaya sai ga fuskar Maryam ɗin ta canza. Zama mamin ta yi sosai ta mata make-up. Abida kanta mamaki ta dinga yi. Haka mami ta iya make-up mai ma'ana. Haka Maryam ke da kyau tun usuli, ita ɗin ba mai son cika tarkace ba ce ta make-up a fuska. Wannan kaye-kayen sai Hindatu kyan da ta yi wa mamin ya sa ta gaza barinta sai da ta mata hotuna ta yi azabar fita kuwa a hoton. Aka gama kuwa a daidai don gamawar tasu bai wuce da minti 3 ba Abdulrahim ya kira ta. Gashi a compound ɗin gidan ya samu shigowa bayan tarin tambayoyi da waya da mami ta yi wa securities ɗin kan su bar shi ya shigo. "Je ki maza ɗiyata ki shigo da shi." Mami ta faɗa tana mai da hijabinta da ta idar da sallar asham. Tana ƙoƙarin fita saƙo ya shigo wayarta. Ta zaro tana dubawa, number ɗin Abdulrahim ta gani, wanda hakan ya sanya ta sakin murmushi ta soma ƙoƙarin duba abin da ya turo mata.
Ya subhanallah, ta ji an ce bayan ta ga inuwar mutum a gabanta. Da sauri ta ɗaga kanta kana ta duba abin da ta ji ta taka. Ƙafafun Abdallah ne. Ta ja baya kaɗan da sauri a tsorace. Dawowar shi kenan daga sallar asham sanye da jallabiya fara sol mai gajeren hannu, wadda hakan ya sanya duk ƙarƙasar hannun shi da hular tashi kafiya naci, ita ma fara, sai ya koma tamkar wani Balarabe. Kallonta yake kawai, wanda har hakan ya bata tsoro. Sexy eyes ɗin shi ya lumshe bisa fuskarta, na second 2 ya buɗe. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Wace irin makauniya ce ke? Ki hau ƙafafun mutum ki taka saboda rashin kunya? Idan baki wasa ba zan targaɗe ƙafafun." Tuni idanunta suka kawo ƙwalla. "Ka yi haƙuri, ban kula ba ne." Ya janye shanyayyun idanun shi ya motsa zai wuce, har ta gifta shi ya ce, "Wannan wani irin sakarci ne, kwalliya cikin Ramadan a irin wannan time ɗin?" Cak ta tsaya zuciyarta na bugu. "Ina zaki?" "Waje zan je, baƙo." Bai ba ta damar ƙarasawa ba ya daka mata tsawa, "Oya wuce ki koma, wannan iskancin ba a gidan nan ba. Idan za ki tara mazan ki bari sai a naku gidan." Jikinta na rawa ta wuce ya take mata baya. Mami da ta hango ta tace, "A'a, ina baƙon?" Kasa cewa komai ta yi sai satar kallon Abdallah da yayi kicin kicin da fuska ya kuma basar kamar ba shi ya koro ta ba. Ya sami gefen mamin yayi zaman shi yana shan ruwan burin da ya sha kayan ƙamshi wanda mamin ta zuba, tana jira ya huce ta sha. "Kai Abdallah, kai ka dawo da ita." Mami, dare yayi, me za ta fita waje ta je ta yi? Ta je ta ɗauko mana magana? Ka ga malam, baƙo ta yi, yana nan compound, ba wani gu za ta ba. Ok, wannan stupid ɗin ita yake jira? Ta kwatanta mishi gidansu su je can su haɗu. Kai dakata, bana son iskancin banza iskancin wofi. Uwarta ne kai ko ubanta da zaka hana ta fita ga mutumin da zai aure ta? Ina cewa jiya kasa bacci kai sai da ka tashe ni ka gaya min rana ita yau a kai maka kuɗin aure. Shine zaka hana wasu saboda tsabar son kai? To wallahi a hirɗinka, ka fita daga sabgar Maryamu in dai kana son zaman lafiya. Saukowa yayi ƙasa ya sanya gwiwoyin shi a ƙasa ya kama hannayen Mami. "Ki yi haƙuri Mami. Wannan ne karo na ƙarshe, insha Allahu zaki sake samuna da irin wannan laifin. Ki yafe min, bana son shiga fushinki. Cikin wata muke mai alfarma." Sai da ta juya ta ce da Maryam ta je ta shigo da baƙon, sannan ta kalle shi. "Idan kana haka Abdallah, sai ta dinga jin ta daban a cikin mu. Yin hakan tamkar takura ne a gare ta. Ka gyara please, my son." "Insha Allahu Mami," ya faɗa sannan ya kissing bayan hannunta. Shigowar Abdulrahim ya sanya Abdallah fita. A natse suka gaisa da mamin sosai, ta yaba da hankalin shi. Shi yake sanar mata Maryam ta ce ita za ta faɗi ranar da za a kai kuɗin aurenta gidansu. Ya zaɓi kwana 7, ta ce ya yi kusa. Murmushi mamin ta yi, "Maryam manya. Kwana 7 ɗin ya yi, Allah ya nuna mana." Cikin farin ciki, walwala da mutunta juna suka rabu da mamin, ya nufi inda Maryam ta yi masa masauki. "Me yasa Abdul ka ƙi cin komai ne?" Murmushi ya saki kana ya miƙe tsaye yana duba agogon hannun shi. Ya ɗauke idon shi daga agogon ya ɗan kalli bayanta kaɗan ya sake ɗauke idonsa. "Zan wuce ne Maryam, lokaci ya yi, sai wani jiƙon," ya faɗa a gaggauce. A hankali ta waiwaya ta maida idanunta inda ta ga yana kalla ɗin. Abdallah ne tsaye, sai dai sam ba sashin da suke yake kallo ba. Tuni har Abdulrahim ya soma tattakin barin gurin. Ta bi shi a baya don masa rakiya, ya tsaya cak kana, "Na gode, bana buƙatar ki wahalar min da kanki, ki koma ciki. Sai haɗuwa ta gaba," ya faɗa cikin sigar tambaya yana ɗaga gira. Kafaɗarta ita ma ta ɗaga suka yi sallama, ta juyo don komawa mazaunin su na ɗazu. Ta kwashe kayan da ta shirya masa duk da bai taɓa komai ba face ruwan. Duk da ya bata uzurin cikin shi a cushe yake, baya iya cin komai sai da sahur, amma bata ji daɗi ba. Abdallah ta taras yayi ɗaiɗai yana kwasar garar abinci. Abdallah ta taras yayi ɗaiɗai yana kwasar garar abin shi. Bata ce komai ba, ta juya ta bar gurin ta shige ɓangaren mamin.